Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Yawwa, Ale Bashir Bala Ciroki. Muna so ma tambaya ne akan wannan harka tamu ta film industry. Menene kake ganin abin da ya taɓa wannan harka ta shiga matsayin da take ciki a yanzu, kuma wace hanya ce kake ganin hanya ta gyara wadda za a bi a gyara ta?
To, salamu alaikum jama'a. Ni dai gaskiya a na tunanin, a nawa shawarar, in dai ana so harkar fim ta dawo ta ci gaba kamar yadda take da, to dole sai mun dawo mun haɗe kanmu, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk harkar da babu haɗin kai a cikinta, to duk inda ta tafi, duk tafiyar da ta yi, in ta dawo sai ta yi baya, sai ta tarwatse. Idan aka duba a da ana haɗe, da daɗi ba daɗi, kowa yana morar industry. Amma yanzu industry sai wasu 'yan tsirari ne a cikin mutum 1000, bai fi mutum 50 su suke morarta ba. Me janyo haka? Akwai waɗanda aka yada su ba don ba su iya ba, aka daina ganin su a harkar. Akwai waɗanda farkon harkar su suka saman mata mafita, amma yau an daina ɗaukan shawarwarinsu. Akwai marubuta da muke da su, dole sai sun dawo. Da mutum ya tashi sai ya ce wai shi zai zama darakta, da mutum ya tashi sai ya ce ya zama script writer, da mutum ya tashi sai ya ce ya zama cameraman. Bayan akwai waɗanda suka iya a cikin harkar, akwai waɗanda suka yi harkar a ilimance, a basu su yi. Kowa ya tsaya a matsayinsa. In kai artist ne, ka zauna a matsayinka na artist. In kai producer ne, ka zauna a matsayinka na producer. Amma ka ji mutum ya haɗa matsayi guda huɗu ko biyar shi kadai: shine artist, shine producer, shine mawaƙi, shine editing, shine cameraman, ka rasa ma to shine kuma costume manager, ka rasa ma yaya aka yi haka. To ko a aikin soja ne kace kai zaka tuka tanka, kai ne direban jirgi, kai za ka yi saukan lema, ta yaya yaƙin zai yiwu? Saboda haka dole sai an dawo an haɗe kai, an zama tsintsiya maɗaurin kiɗe, kowa an san aikinsa. Kar a yadda a bar wani baya aiki, domin zai jaza masana'antar abin kunya ko kuma ya saman mata baza gurbin mafita. Yanzu kamar harkar nan da aka yi, ai da yan fassara nan a cikin mu ake, ba a ma san ko suwaye ba ne yan fassara fim na India. To amma da aka daina yi da su, wasu suna da injin editing, da jarumi ya samu kuɗi ya ce ni ma injin editing ɗin zan so, an daina kai musu. Eh, ina ni ina ni ina na buɗe office ɗina, abinda nake kura ina ba da hayar kyamara da tripod da menene, kayan shooting gaba ɗaya, facilities and equipment, an daina karɓa a wajena. Jarumi ya bunƙasa, da ya samu miliyan 3, miliyan 6, ya ce shi ma zai so kayan aiki, zai buɗe nasa. To kaga kayi wa wani mugunta. Kyamaran ma ka daina zuwa ka karɓi tawa ne, kai taka kaso. Da wane ya je Ingila ko ya je America, shi ma sai ya taho da tasa. Ga na yan uwa an daina ɗauka. To saboda aka dole fa sai an dawo, kowa sai an bashi aikinsa, kowa sai an neman masa mafita a hanyar abincinsa, sannan a tare a dunkule. To sai a ɗau manufa, sai a tankari gwamnati ta ga ita kuma wani irin taimako za ta yi mana, domin gwamnati wallahi ba za ta saurari mu ba sai mun dunkule mun je mata da murya ɗaya. Sannan siyasa ta zo ta raba mu, kowa siyasa ta daban, nema tawa daban, ta wancan daban, ta wannan daban. Ta yaya za mu haɗu waje ɗaya? Ba zai yiwu ba. Saboda haka lalle sai mun yi taka tsantsan, kowa ya tsaya a matsayinsa, sannan za a san menene mafita. Amma matsawar muna rarrabe, Allah Allah kake wani ya yi fim, ka ji fim ɗin ma bai yi hit ba, ko ya faɗi, ko bai ci riba ba. Gidan tibin nan an masa yawa, harkar fina-finan nan, rikodin ɗin nan an riga an mata yawa, babu bincike, kowa ya zo kurin zai faɗa cikinta. Da actor ya da mutum an masa fim ɗaya, fim biyu, daidai yake da wanda ya fara shekara 100 ko shekara 500. Ba zai yiwu ba. Dole sai an dawo da tarbiyya a harkar fim, bin na gaba, bin Allah. Da haka muka yi da masana'antar bata kawo kamar yanzu ba. Dole sai an dawo da tarbiyya da discipline. Wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, kai kafi ne, ni na fi wannan, wancan ya fi wannan, ƙanina ya fi ƙaninsa, sannan sai masana'antar sai ta zauna lafiya. To amma kowa ya taho ya shigo, ba a san me za a yi ba, an ta rigingimu. Wannan shine shawara ta, dole sai an zauna.
An ga yaya za a yi, an tankaɗe, an rairaye, sannan industry sai ta dawo inda take. Idan aka duba da ai ƙurar da muka taho da ita, sai da muka kori Indiya, muka kori a Amerika, muka ja bataliyar yaƙi, aka daina labarin kallon Indiya a Najeriya kaf. A Kamar ma suka daina sai Hausa fim, a Nijar ma sai Hausa fim, a Sudan ma sai Hausa fim. Saboda me yanzu duk wannan abin ya dawo? Saboda wasu sun rasa aikinsu, dole su samo wa kansu mafita. Ka daina sa na a fim, na iya editing. Ka daina sa na iya editing. To shikenan, sai ni ma in ɗauko India ko American film a ringa fassara, daman ba a jin yaran. Eh, kyahuwa me ya faru? Shikenan ina fassara ina ɗorawa, sai a dama haka ne. Nahi chalo, eh, na fassara ta. Na ce ba za ku tafi ba, daman nahi chalo ba za ku tafi ba ne, are babu zindagi, duk na fassara su. To wanda bai iya bai ce a daman Indiya nan da ake cewa kaza da kaza, shukuriya karan mashirba ne, ashe gaisuwa ne. Barkanku da hutawa, maza da mata, ne muku barka da zuwa. To saboda haka na iya wannan fassara. Da ban san yes eh take nufi ba, wani ya zo ya fassara ta. Wani bai san no a'a take nufi ba, wani ya fassara ta. To an zo an ɗauka an hau. Duk kuma da irin muryoyin mu yan kwamade ɗin nan aka ɗauka aka yi irin wannan fassarori na waɗannan fina-finai. To saboda haka yan kallo abin da suke da buƙata wasu abubuwa na ban dariya, su suburbuɗan nan su wane ne, duk a cikin mu yan kwamade ɗin nan aka ɗauka ake kwaikwayon muryoyinmu, aka ɗauka ake yi, aka ci Hausa fim da yaƙi. Sakamakon Hausa fim ɗin ta yana wannan abubuwan, aka yada su, ba a amfani da kwamade, aka daina yin yayin wasu, aka murƙushe duk sai sentimental sai menene. Duk inda ka kai da sakwat, billahi lazi ba za ka kai jazban ba. Duk inda ka kai da cana ba za ka kai jedili ba, ko Jackie Chan ko kuma Bruce Lee ba za ka kai shi ba. Mu dawo mu gyara al'adun gargajiya kamar yadda gashi yanzu a jikin katangar ƙasa nake, dole sai mun dawo, bature ma ya sha'awar mu. Amma ka hau jirgin sama, ka hau mota, ka sa wata kwat, kila ma wani Mr. Jones Niles William ne ya sako ta a gwanjo, ka zo ka ne mana fasi da ita, ba zai yiwu ba. Sai ka dawo ka gyara al'adar ka sannan wani ya sha'awa. Ba za ka taba ji bature ko ba Indiya yana proud da yaran wasu ba. Amma mu Hausawa mun lalata kalcan mu, dole sai mun dawo mun riƙe gargajiyar mu, sannan harkar za ta dawo. Su kansu 'yan kallo sun fi so su ga gini na gargajiya, su ga gidan ƙasa. Ba ka je ka kama hotel ka tafi a ciki ba, ana ganin fanka, ana ganin AC, duk wannan ba cin yawa ba ne. Ka shiga daji a ganka a kan doki. Ina so in ga fim an yi masarauta, an sa shuni, an sa rawani, an sa alkyabba, an saki lema, ana busa algaita. Ba ka zo kana wani rawa kana waƙa ba, a hana ka ba, amma al'adar wani kake kwaikwayo ba fata ka ba. Shi kuma bature ba zai taba ɗaga naka ba. Yanzu bature ko katin ɗaurin aure ba zai rubuta da Hausa ba. In ya zama profesa, ya yi digiri, ya yi diploma, ya koma Ingila daga Najeriya, ko katin ɗaurin aure ba zai rubuta da Hausa ba. To amma mu ba ma kishin yarenmu, dole sai mun dawo mun yi kishin yarenmu. Mutane na ƙasashen duniya sun gane Hausa fim yanzu, sun fita daga layinsu na Hausa fim, kwaikwayon wasu al'adu suke da ɗabi'u wanda ba nasu ba. Don haka dole mu ƙasa. Shana suna yin fim har yanzu suna cin riba, me ya janyo ba su fita daga al'adunsu ba? Indiyawan su ma suna yi, sun fita daga al'adarsu, amma daga sun fita sai kaga sun dawo. To mu ma mai isa ba za mu dinga yin hakan ba? To dole sai mun dawo mun gyara, ka gyara, na gyara, an fidda kyashi, wanda ya iya a kirawo shi. Wannan ba wajen ciro ki ba ne, kar a sa shi saboda san rai, a ɗauko wani a sa Alasan Kwalli, shi zai iya. A'a, Bosho ba zai iya waje kaza ba, ɗauki Daushe sa a wajen. To haka in aka dawo ɓangaren jarumai 'yan sentimental, wane ba zai iya kaza ba, ɗauki wane kasa. Wane ba zai iya kaza ba, amma saboda ka fi son wane sai ka ɗauko ka saka shi a inda bai dace ba, saboda ƙaninka ne ko ɗan uwanka ne ko abokinka ne ko burodusa ne ɗan uwanka. Harkar ta koma kalan ƙwallon ƙafa, sai kana munafurci, sai kana yi da mutane, sai kana iya yi da bayan na iya, sannan za a ɗauko ka a sa ka abin, sai ka tafi kana selling face.
Darakta ya shirya fim ko producer, ka tafi kana yana ji wallahi za ku fita. Shine na ɗan zagayo, wallahi darakta, wallahi za ku fita, ka ce wana ma ya zo, sai a sa shi. Ku kaga irin wannan da matsala, amma an san aka shirya fim, an san acting ɗin kowa, a ɗauki fina-finai ko ba a san mutum ba, a ɗauke shi a sa shi. To dole sai an yi wannan, sannan daraja za ta dawo ta Hausa fim, za ta dawo inda take, domin mai rai baya fidda rai da rabo. Sai mun girmama manyanmu, sai mun dawo da martabar su Mandawari, sai mun dawo da martabar su Iyan Tama, Hamisu Iyan Tama, sai muna girmama su, ba kai fim ɗaya biyu baka san su ba. Sai mun dawo da martabar su Ɗan Azuma Baba ce ɗaya 'yan gurasa. Sai ka san Lababa ta Madaki wace ce ita, sai ka san tambayar matan Malaman Man wace ce ita. In yau ka fara fim, ba a nuna wa yaran martaban na gaba da su. Sai ka san Hajara Ibrahim wace ce ita, sai ka san marigayi Ibro wane ne shi a harkar fim, sai an nuna ma shi. Fina-finan da muke duk ba ma ɗaukan tsofaffin jarumanmu da waɗanda suka mutu da waɗanda muke yanzu muke nuna su a sayan bol a tallan fina-finai, ko da sun mutu, wasu fina-finai da suka janyo kuɗi ana yi wa na yanzu kuri da su, ba za ku kai kamar su ba, sai su sake, me ake cewa, zage dantse su himma, kamar yadda India kullum suna ana wasu Amitabh Bachchan kurari da irin su Dilip Kumar da mawaƙa su Muhammadu Rabi, su Lata Mangeshkar, duk ana yi masu kuri. Duk inda ka kai da waƙa a Indiya za a ce baka kai su ba, ba kuma za ka kamo su ba. Sai ka ga mutum yana ta himma, yana ta himma, ana kai kamar wani. To dole sai an dawo ba ƙyashi, ba hasada, ba cewa wane ya fi Allah sa ya faɗi. Munna ake kayi fim ma baka ci riba, kar ka saki, a yanzu wane yayi ƙasa, ko yanzu wane ya ɗan fara acting, status ɗin da ta yi ƙasa, a yanzu ba a yi da shi. Ka ne masa dariya, kai ma za ta zo kanka. To saboda haka dole ɗan industry sai ya san cewa mu koma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba gaba, ladabi da biyayya. Manyan nan namu a kirawo su, su zo a zauna, a nuna wa yara su waɗanda ba su san su ba, su biyayya a gare su, sannan za mu zauna lafiya. Duk harkar da babu girmama na gaba ba za ta ci gaba ba, kowace iri ce. Salamu alaikum, sunana Bashir Bala, wanda aka fi sani da suna Malam Ciroki. Wai wai wai.